Dole ne tsayuwarsu a wajen su tashi mana su tafi abin su.
Daina bin wurin kawai.
A datsa hanyar ne. Su datsa nan, su datsa nan, shikenan. Su ba mu bi karatu.
Ce samu mun ɗan caja.
Ban san in ci gaba da magana ya sake yankewa. Kun ɗauki mataki? Su yaran nan dole su tsaya ne a wajen.
Su riƙa wucewa, kar mutum ya tsaya.
Wanda zai wuce a mai ishara, a mai ishara ana karatu ne. Ai da ba ku tsara mimbarin ta nan ba, da kun tsara mimbarin ta.
Ya fi fili.
هنيئا لإبراهيم لاح هلال.
Ya ce a samu mun caja.
هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله، هلال ربيع فيه جاء محمد، فتم لنا البشرى وعم نواله. لأفضل أرض حل أفضل مرسل، لأفضل يوم فاستبان كماله. قد اختير من كل العوالم أصله، كما اختير واختيرت لذاك فعاله. محمد مختار وآدم طينة، محمد يوم البعث راق خصاله. محمد نور الخلق وهو محمد، عظيم عظيم الخلق تم جلاله. محمد مفتاح الفتوحات سيدي، وخاتم سلك الرسل ختما مقدما. محمد عبد الله غير مشبه به بشر من رام ذلك سفه. محمد لم يعرفه غير إلهه، يضيق جميع الكون عن حمل كونه. محمد محمود وأحمد حامد، عليه صلاة الله مثنى وثالثة، حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، ‘yan uwa masu albarka, masoya Allah, masoya manzan Allah, na wannan gari mai albarka, Sarkin Noma, tudun Sarkin Noma, tun daga kan iyayenmu da suke wannan waje mai albarka da malumanmu da 'yan uwana masoya Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kowa mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon halartar wannan babban taro mai albarka, taron da aka shirya shi ba don kowa ba sai don shugaban halittar Allah wanda Allah ya fi so, Annabi Muhammad. Har yanzu wannan taro yana ɗimauta kwakwalen wa'inda ba su fahimci yadda abun yake ba. A ce wannan taro kaza, a ce kaza, a ce kaza. Shi dai duk abin da aka ga yana gudana, ko duk abin da aka ga ya faru, ana ne zuwa da shi zuwa ga asali, a nema ma wannan abin dalili a cikin Alkur'ani ko hadisin Annabi Muhammadu. Wannan taron da muke yi, taron maulidin Annabi Muhammadu. Wannan taro malamai sun nema masa hujjoji a cikin Alkur'ani, hadisan manzon Allah. Akwai hadisin da aka samu ingantacce, an ga manzon Allah duk ranar Litinin sai yayi azumi, an ga duk ranar Alhamis sai yayi azumi. Sai aka tambaye shi, "Ya Rasulullahi, me yasa kake azumtar ranar Litinin?" Sai ce, "Zaka yawmun wulidtu fihi, saboda ran Litinin aka haife ni, shi yasa duk in ranar ya dawo sai na yi azumi." Kaga dan mene? Dan godiya ga samuwarsa alaihi salatu wasalam, dan godiya ga Allah da ya bayyana da shi a cikin wannan duniya ranar Litinin, shi yasa yake yin wannan azumi. Kaga ashe idan mun ɗauka wannan hadisi muka yi kafa hujja da shi akan irin wannan taron da muke yi, aka tambaye me yasa kuke wannan taron a watan Rabiul Awwal, sai mu ce saboda a watan manzon Allah ya zo, shi yasa muke taron godiya ga Allah da ya mana ni'imar samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An samu manzon Allah yana yin azumin ranar Ashura. Aka tambaye shi, me yasa kake yin azumin Ashura? Shine Sai ya ce, afwan, ya mutanen Madina, Yahudawan Madina suna yin azumin ranar Ashura. Sai tambaye su, me yasa kuke yi? Sai suka ce, saboda muna godiya ne ga Allah, a wannan rana ne Allah ya tseratar da Banu Isra'ila, ya halakar da Fir'auna. Manzo Allah sai ce.